Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Littafin Alƙawarina, kashi na 10. Wannan shi ne mutumin da kuke zaune haya a gidansa? Bilkisa ta tambaye ni tana yi min nuni da hannunta gun da Alhajin yake yana kallon mu. Eh, shi ne Hajiya, na ba ta amsa kai tsaye. Ta dubi Alhajin ta ce da shi, Malam, wannan bawan Allahn kake bi kuɗi? Ta tambaye shi gami da yi masa nuni inda nake. Alhajin ya dube ta ya yi murmushi a karo na farko ya ce, Eh, haka ne ‘'yan mata. Akwai yiwuwar hakan don kuwa mahaifiyarsa nake bi. Kin ga kuwa ai ta shafe shi, don haka me ke tafe da ku? Ina fatan ba sake neman taimako kuka sake dawowa a gare ni ba, don kuwa na riga na faɗa musu tun farko babu irin roƙon da za su min na haƙura matuƙar ba kuɗina suka zo min da shi ba. Bilkisa ta dube ni sannan ta dubi Alhajin daga sama har ƙasa ta ce, Wai nawa ne kuɗin da kake bin su bashi ne? Da kake ta alwashin ba za ka yi musu afuwa ba idan har ba zuwa maka aka yi da kuɗinka ba. Alhajin ya dube ta cikin mamaki sannan ya ce, Biya musu zaki kike tambaya da cewar nawa ne kuɗin? Bilkisa ta dube shi ta yi murmushi sannan ta ce, Kai dai Alhaji, nawa ne kuɗinka kawai faɗa min tunda na tambaya. Kuɗin da yawa 'yan mata, don kuwa zai iya kaiwa 100,000, Alhajin ya faɗa da sauri yana sosa ƙeyarsa. Iya haka ne adadin kuɗin da kake bin su bashin kenan? Bilkisa ta tambaye shi. Eh, haka ne, Alhajin ya ba ta amsa. To ina zuwa, ta ce gami da tafiya inda motar ta take, ta buɗe ta ɗauko jakar hannu irin tasa ta mata. Ta dawo inda muke a tsaye, sannan ta buɗe jakar gami da zaro sabbin kuɗi 'yan dubu-dubu ta miƙa wa Alhajin. Ta ce, Ga nan 100,000 ne, don haka sun biya bashin da kake bin su ko? Alhajin ya dube ta, sannan ya dubi kuɗin da ke hannunsa ya gyaɗa kai ya ce, Eh, sun biya. Bilkisu ta dube shi ta ce, To Alhaji, yanzu mu koma maganar gidan naka, za ka iya sayar mana da shi? Alhajin ya dube ta ya ce, Gaskiya 'yan mata ban yi niyyar sai da gidan nan a wannan lokacin ba. Amma tun da kin nuna kina so zan sayar miki idan har za ki iya biyan adadin kuɗaɗen wannan gidan. Bilkisu ta dubi Alhajin ta ce, Nawa ne kuɗin? Ka faɗa min ko nawa ne adadin, ni kuma na yi alƙawarin zan biya ka kuɗinka ko da nawa ne. 550,000 shi ne iya kuɗin gidana, idan ya yi miki sai ki biya ni kuɗina yanzu, ni kuma na zo miki da takardun gidan. Eh, ya yi min, don haka ɗauko min takardun gidan yanzu ka zo ka karɓi kuɗinka. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani Alhajin ya shige gidan gami da fitowa da takardun gidan, yayin da ita ma Bilkisu ɗin ta sake komawa cikin motarta ta ɗebo kuɗin sannan ta zo ta miƙa masa. Sannan shi ma ya miƙa mata takardun shaidar ya sayar mata da gidan nasa kenan. Ta dube shi a karo na farko bayan ta ga ya gama lissafa kuɗin ta ce da shi, Sun cika? Eh, ya ce da ita yana ƙoƙarin sanya kuɗin a cikin aljihun babbar rigarsa. To tunda sun biya ka kuɗinka, ai sai ka zo mu je ka sa a sakar min da mahaifiyata da ƙanwata, tunda kai maras adalci ne da tausayi. Dama kuma na faɗa ma, na Allah baya ƙarewa, gashi wata mai tsoron Allah kuma mai tausayi ta biya kuɗin wanda kai ka gagara yin taimakon ka lamunce har lokacin da za mu samo mu kawo ma, na faɗa a karo na farko tunda muka zo ƙofar gidan. Alhajin ya dube ni ya yi dariya ya ce, Yaro kenan, ai kai har yanzu baka san ko menene kuɗi ba shine yasa har kake tunanin rahin adalci ne maka a kansu. Amma ni gani nake duk wanda kaga yana faɗa a kan kuɗi to ya san daraja da martabarsu, ba wai irin ka talaka ba wanda sai na rantse baka taɓa riƙe ko da 30,000 taka lokaci guda ba. Bilkisu da take tsaye ta dube ni sannan ta dubi Alhajin ta ce, Ya kamata ka zo mu je ka sa a sake su tunda mun biya kuɗin ko kuma ka yi mana kwatancen inda suke a kullen mu tafi, in ya so kafin mu je sai ka kira ɗaya daga cikin wanda suke tsare da su ɗin su sakar mana su. Don haka wanne daga ciki za a yi? Eh, ku je ku, ni kuma zan kira su na faɗa musu cewar kun biya kuɗin, Alhajin ya faɗa sannan daga ƙarshe ya yi mana kwatancen inda suke a kullen. Zan ci gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.